Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lubabatu kashi na 26 na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ban haifi tsinanne ba, ba zan kuma gani ba insha Allah. Kuma akwai wacce ta kai ki zama matsiyaciya a gidan nan mara mutunci. Aike da tsiya gaba kika bata ba baya ba. Mami ta mayar mata da amsa cikin fushi. Nan hayaniya ta kaure wanda ya sa Abu ya fito da sauri don ganin me ke faruwa. Haidar ma fitowar shi da jin basi. Abu cikin bacin rai daka musu sawa. Ba kowane irin ƙananan mutane ne, abu kaɗan ku tare da hayaniya sai ka ce kaji. Duk wacce ta kuma magana a nan wallahi zan saba mata, sabawa mafi muni. Duk suka yi shiru suna mai da numfashi. Abba ya kai dubansa ga Ubaidu. Me ke faruwa ne? Me Umar yayi kuma? Abba, magana tana da tsayi, ka bari 'yan sanda su tafi da shi, insha Allah zaka ji bayanin komai. Wallahi babu inda zan je ba tare da na san laifin da na aikata ba. Cewar Umar yana wani shan kamshi kamar ya haɗi ƙarfe. Abba ya ce a Ubaidu yi bayani dan gabaki ɗaya kaina ya ɗau zafi, mai Umar ya? Abba, Umar yana da hannu a sace Rahima domin akwai wacce muke zargi kuma ta ɓangaren sa ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abban ya faɗa yana mai zama a kujera domin kafafuwansa sun kasa ɗaukar sa. Su mami ma salati suka yi, Ummi ta soma kuka. Wannan kazafi ne, ta ya Umar zai sa hannu wajen sace uwarsa uwa ɗaya uba ɗaya? Haba Ubaidu, me Umar ya tare maka da zaka kulla mishi wannan sharrin? Ummi, babu sharri a ciki domin yaya Umar akan kuɗi babu abin da ba zai aikata ba. Bari ku ji, duk wata sata da ake yi a gidan nan wallahi yaya Umar ne ke sace su. Sannan Jamila yar aiki budurwarsa ce, kullum a ɗakinsa take kwana. Ganin ya san na san asirinsa shine yake bani kuɗi domin na rufa mishi asiri. Cewar Rahima lokacin da ta miƙe tsaye ta ci gaba da basu bayani tun daga farko har ƙarshe, har zangin Jamila da yake akan sace ta. Salati ya cika falon wannan karan, hatta Ummi Salatin ta cike da tashin hankali. Ta san Rahima ba za ta taɓa yi wa Umar sharri ba, duba da ciki guda suka fito. Abba cikin tashin hankali ya ce su tafi da shi, ya san Ubaidu da kuma Rahima ba za su yi mishi sharri ba. Zai aikata tunda baya sana'ar komai sai zaman kashe wando. Umar ne ya fashe da kuka ce Abu sharri take min, ni ban san komai akan sace ta da aka yi ba. Ku tafi da shi na ce, me kuke jira ni? Cewar Abba cike da tsawa. Umar ya shiga matsanancin tashin hankali, ya san tabbas asirinsa ya tono. Dama an ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Ganin da gaske tafiya za su yi, turje da ƙarfi ya ce ku bar ni na yi magana da su, wallahi tunda asiri na ya tono yau sai na fallasa asirin kowa. Ya fincike daga riƙon da suka yi mishi ya isa tsakiyar falon ya tsuguna kan gwiwoyinsa cikin kuka. Abba, Ummi, Mami, ku yafe min, tabbas ni ne nace Jamila ta zo gidan nan neman aiki, kuma kamar yadda Rahima ta faɗa a ɗaki na take kwana. Amma ku sani wallahi ban da masaniya akan sace Rahima. Duk inda za a kai ni wannan ce gaskiya. Sannan magana cikin Sara tuntuni na gane ba na yaya Ubaidu bane, domin na sha ganin Uncle Haidar yana fitowa daga ɗakinta in yaya Ubaidu ya tafi aiki. Sannan ita ma Sara lokuta da yawa tana zuwa ɗakinsa su yi iskancin su, kuma haka bai yi musu ba har a hotel suna haɗuwa. Sara tana ƙarya zuwa unguwa, shi kuma ya fake da zaga gari, to sai su haɗu. Tun lokacin fa na fahimci akwai ɓoyayya alaƙa a tsakaninsu. Na riƙa bibiyar za sai da na fahimci komai. Abin da ya sa ni shiru ban tona musu asiri ba, ganin nima ina da laifi. Ina da sirrin da Rahima ta ɓoye min. Ganin tunda asiri na a rufe yake, shi yasa ban taɓa yunƙurin fallasa nasa asirin ba. Amma yau na faɗa saboda nima asiri na ya tono. Wallahi cikin Sara ko tantama ba na yi, na Uncle Haidar ne. Ya faɗa da izzarsa sannan ya miƙe ya koma wajen 'yan sanda. Ya ce su wuce da shi domin bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ai ga baki ɗayansu kamar an kafa su suka saki baki cike da mamaki. Haidar kuwa duburburcewa ya kasa cewa komai, ya wuce ɗaki cike da tashin hankali. Sara kuwa kuka take wiwi kamar za ta haɗi ranta don bakin ciki. Abba dafe kanshi duka da hannu biyar tsaye idansa domin wani irin harba da zuciyarsa ke masa. Ya rasa yadda zai yi. Ya yi sassarfa, Ubaidu kuwa zama ya a ƙasa dirshan ya rabka tagumi ya kasa cewa komai. Ummi kuwa ji take dama bacci take yi ta farka ta ga mafarki ne ba gaske ba. Ta rasa yadda za ta sarrafa zuciyarta akan cin amanar da Haidar da Sara suka yi mata. Ga kuma ƙarin cin amanar da Umar ya musu akan kawo budurwa.
Cikin gidansu. Hawaye kawai ta je na bin kuncinta. Mami ce ta iya cewa, to alhamdulillahi, yau dai an yi walƙiya, Ali ya ga Ali. Allah baya bacci kuma baya yafe zalunci, kuma shi mugun abu dan aiki ne, kana aika shi zai dawo maka. Gashi cikin ruwan sanyi asiri ya tonu ba tare da amfani da gwajin da aka yi ba na asibiti. To ban so cikin ya fita ba, kin ga Hajiya ƙarama da kin goye ɗa ko jika. Ummi rinsa ido ta yi ta dafe kanta, ta kasa baiwa mami amsa. Ashe akwai ranar da Ummi za ta kasa ba da amsa? Rahima ta faɗa a zuciyarta tana ƙara mamakin wannan ƙazamar rayuwar da 'yan uwanta suka yi. Abul ya kasa cewa komai, haka ya miƙe wuce ɗakinsa dan ya sha magani, sannan ya samu ya bacci ko hankalinsa zai dawo jikinsa. Mami ta miƙe tare da isa inda Ubaida ke zaune. Ta kama hannunsa ya miƙe ta jaye zuwa ɓangarenta. Rahima ita ma bayan su mami ta bi ta wuce ɗakinta. Suka bar Ummi da Sara kowanne cikin tashin hankali. Haruna ya kai kusan sati guda yana shan azaba daban-daban. Duk ya rame ya lalace, ya yi baki, ya soya sosai kamar ba shi ne ya dawo daga ƙasar waje ba. Dr. Aminu ya kawo masa ziyara. Yanda ya gan shi sai hankalin shi ya tashi sosai, ya shiga tambayar sa abin da ke damunsa. Haruna ya kasa ba shi amsa. Dr. Aminu ya tsira mishi ido tare da nazarinsa sosai. Daga bisani cikin kulawa ya ce, "Anya Haruna, kana kula da duk sharuɗan ƙungiya kuwa? Ko kuma akwai abin da ka daina yi wanda a da kana yin sa? Ya kamata ka zauna ka tuna." Gaskiya ne, zan yi ƙoƙarin yin nazari akan komai, amma batun ƙungiya ina ƙoƙarin cika dukkan sharaɗin su. To shikenan, amma ka yi ƙoƙari ka samu mu tafi Abuja tare da kai zuwa jibi domin akwai babban taro. Ba damuwa, an ka shirya ka sanar da ni sai ka zo ka ɗauke ni. Haka suka yi sallama ya tafi. Haruna ya shiru yana tunani. Daga baya tuna da underground ɗinsa cewar ya kwana biyu bai je ba. Nan da nan ya tuka kansa zuwa bedroom ya duba layinsa da ya ɗauka. Ya murza sai gashi a underground ɗin. Ya tuka kansa zuwa ɗakin maciji, yana tura ƙofa ya ga hayaƙi ya soma cika ɗakin. Kuma daga cikin inda macijiyar take hayaƙin ke fita. Da sauri ya dafe kansa, ya ma rasa me zai yi. Tabbas wannan shine hayaƙin da yake fita daga macijin, yana nuna masa cewar yana buƙatar jini. Gabaki ɗaya mancewa sharaban da ya shayar da ita jinin mutum. Cikin damuwa ya fito ya rufe ƙofar, tabbas dole ya ga sauyi a jikinsa. Domin macijin yana buƙatar jini, in kuma bai samu jinin ba akwai matsala. Haka ya murza layarsa ya koma ɗaki cike da tunanin hanyar da zai bi ya samo jinin. Haruna abin da bai fahimta ba, aljanin da ke tare da macijiyar nan shine yake zuwa masa cikin dare yake gana mishi wannan azabar saboda rashin jinin da ya ɗauki lokaci bai sha ba. Shi yasa yake zuwan masa yake bashi wuya ko zai fahimta ya gane cewa macijiya yayi wa laifi. Sai dai bai gane ba, sai ma rikicewa da yayi, ƙwaƙwalwarsa ta daina aiki. Sai da ya je ya ganta kafin ya tuna da zancen rashin bata jinin. Dr. Aminu ya kira, ba ɓata lokaci ya ɗauka cikin zaƙuwa, "Abokina, jinin mutum nake nema. Macijiyata ta yi fushi sosai har tana furta hayaƙi. Ka taimake ni, in ba haka ba za ta iya zama ajalina." Wayyo, garin ya aka yi kamance da ita? Wallahi abubuwan da suka faru da ni sun jagoranci mancewa da na da ita. Sannan rashin Lubabatu ya haifar da komai, domin dama jininta na so na shayar da macijiyar. Ok, yanzu dai zan bincika maka marasa lafiyar mu a duba masu gwabi-gwabi, zan nemo maka jininsu. Amma dai sai ka biya ni domin aikin da hatsari. Ko nawa ne zan baka, kawai dai ka samo min. Ka tsumaye ni zuwa dare zan kawo maka. Haruna ya mishi godiya sosai sannan suka yi sallama. Haruna ya sauke ajiyar zuciya domin ya gano bakin zaren matsalarsa. Sai kawai ya samu nutsuwa kaɗan ya fito falo ya samu abin da zai ci. Yana gama ya nufi farfajiyar gidan. Kamar yadda Dr. Aminu ya ce, zuwa daren ya kawo mishi har leda uku. Cikin sauri Haruna ya tafi zuwa underground. Ya je wajen macijiyar. Ya zuba mata sannan ya fito ya ɗebo wa Dr. Aminu kuɗi dollars masu yawa. Ya murzala ya da falon ya miƙa mishi. Dr. Aminu ya amsa cike da murna yana cewa, "Wannan irin kuɗi haka, ka ce kullum na riƙa kawo maka. Domin na san da haka zan yi arziki ta jikinka. In ai kai nawa ne, abin da ya fi haka zan maka. Na haka ina so duk sati ka riƙa kawo mini. Zan ci gaba da biyan ka har sai ka yi arziki ta jikina." Dr. Aminu ya kwashe da dariya tare da bashi hannu suka tafa, sannan ya mishi sallama ya wuce. Haruna ya sauke gauran numfashi, hankalinsa ya yi matuƙar kwanciya.
Tun daga ranar bai sake fuskantar barazanar komai ba na hukuncin da ake masa cikin dare. Ya koma yana bacci cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Haka aka ɗauki dogon lokaci da Tamini yana kawo mishi, yana ba wa macijiya, shi kuma har ya murmure komai nashi ya da daidai. Sai ya mai da hankali wajen masu neman Lubabatu. Sai dai har tsawon wata 4 ba amo ba labarinta. Hankalinsa ya fara karkata wajen iyayenta ko ta koma can Yola ne. Haka ya sa ya soma tunanin tafiya can, ya sa a bincika masa a gidansa, saboda allon tsafi ya kasa gane takamaiman inda take. Ummi kuwa cikin fushi ta miƙe ta nufi ɗakin Haidar. Ko da ta isa ta murɗa handle ɗin sai ta ji ƙofar a kulle. Ta soma buga mishi da ƙarfi, shi kuwa dama yana haɗa kayan shi ne a trolley. Jin bugun ƙofar ya san Ummi ce, kuma yana jin nauyin me zai faɗa mata saboda ya san ya ci amanar ta. Da ya yanke shawarar ba zai buɗe ba, amma daga bisani ganin buga ƙofar ya yawa sai kawai ya fusge ya buɗe. Sai wani shan kamshi yake da muzurai. Ummi ce ta ci kwalarsa tare da shaƙe mishi wuya. Haidar, haka muka yi da kai? Me yasa zaka ci amana ta ka rasa wacce zaka yi mu'amala da ita sai Sara yar aminiya ta? Yanzu ka yi min adalci? Haidar ya bincike daga rikon da ta yi mishi ya ja da baya tare da bata amsa cikin fushi. Me kike nufi da ni? Ko a cikin yarjejeniyar da ne da ke mun yi akan kar na kulla alaka da kowa. To bari ki ji, baki isa ki hana ni rawar gaban hantsi ba. Kuma na yi mu'amala da Sara sai me? Ki duk abin da zaki yi. Ina nan. Haidar, ni kake faɗawa haka? An faɗa miki din ai duk wani cin amana a gunki na koya. Ko kin manta gidan mijinki ka kawo ni ina matsayin farkanki. Dan haka malama ki je ki haɗo min kuɗi na ko nawa ne, gobe insha Allah zan bar miki gidanki. Domin ba gurin zama ba ne nan. In ba haka ba duk abin da ya biyo baya ke kika ja, domin sai na fallasa sirrinki ga iyalanki wallahi. Ke kuma kin san ke zan bari da kunya, domin ni abin kunya gaba na bashi ba baya ba. Na rabu da iyayena ma balle ke da muka haɗa a bariki. Yana gama faɗa haka ya koma wajen wardrobe ɗin shi ya ci gaba da haɗa kayan shi. Ummi ta share gumin da ya karyo mata tare da hawayen da ya zubo mata a kunci. Duk abin da ya faɗa gaskiya ne, kuma yana da yancin gaya mata duk abin da ya ga dama, domin ita ce ta gayyato cikin rayuwarta. Haka ta fice ba tare da ta kuma bashi martani ba. Ɗakin Sara ta wuce, ta yi sa'a a buɗe take, ta shiga tare da banko ƙofa ta rufe. Sara tana ganin ta fusace ta miƙe tsaye don jin dalilin zuwanta. Ummi ta isa wajen da ta tsaya ta kwaɗa wa Sara mari mai kyau. Sara ta dafe kuncinta cike da mamaki, tana cewa mene miki da na cancanci mari? Daidai lokacin Ubaidi ya zo ƙofar sayinsu zai shigo, ya ji kamar mari, ya dakata don jin rikicin. Ummi ce a fusace a ɗaya zafin kishin Haidar. Dan ubanki da aurenki kika bi wani namijin, sannan ma yana matsayin ƙanina, ina hankalin ki je zaki kulla irin wannan mummunar alakar da shi? Wallahi sai na wulaƙanta ki, na yi miki abin da ba za ki taɓa mancewa da ni ba. Sha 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 kawai. Sara ce ta saki kuncinta tana sakin wani shi'umin murmushi, sannan ta ja da baya kaɗan. Ta ja da baya kaɗan cikin rashin tsoro haɗe da rashin kunya. Ta ce akwai wacce ta fi ni zama sha-sha-sha fiye da ke? Ko kina tunanin ban san mummunan alaƙar da ke tsakaninki da Haidar ɗin ba? Kina maganar da aure na da bishi. To ke da wani auren kike bin shi kuke lalata? Gwari ni za a iya cewa kuruciya ce ta sa na aikata haka. Amma ke fa da girmanki da 'ya'yanki, inda Umar ya yi aure ko Rahima da har jika kin samu, amma kika kawo saurayinki cikin gidanki kina cin amanar mijinki da 'ya'yanki wai da sunan kaninki. Ashe ga baki ɗaya kin raina mana hankali ne. Ai duk abin da na yi kaɗan ne, kuma sauranki na taka tare da kwaikwayon halinki na a rana yafa na dandana abin da kika shuka. Kina maganar zaki wulaƙanta ni, to kar ki fasa, amma ki sani ni tozarta ki zan yi a gaban mijinki da kishiyarki da kuma 'ya'yanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sara, ni kike fada haka ko kin manta matsayina a gunki? Matsayin ya ci ubansa, kuma na gaya miki ɗin ki ɗauki mataki, ni ma na ɗauki nawa matakin. Shikenan na gama yawo. Sara, ina kika san duk wannan labarin da kike son kulla min sharri? A wajen farkanki Haidar na sani, kuma mama na ma ta sanar da ni komai, babu wata alaka a tsakanin ku face saurayinki da kika gayyato shi zuwa gidan mijinki. Sannan mama ta faɗa min babu abin da kuka haɗa da ita sai gari da kuka haɗa, amma ke ba yar uwarta bace ta jini. Wannan yayi miki ko na karasa faɗa miki yanda zaki gamsu? To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.